يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku tsara dokokin Allah, yi na yi, bari na bari, wabtagu ilaihi alwasila, kuma ku nemi abin da zai sada ku da shi, shine alwasila. Alwasila shine alqurba, wato abin da zai kusanta bawa zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. Wato lafazin alwasila dukkan wani aiki da zai kusanta mutum zuwa ga Allah subhanahu wataala shine ma'anan wabtagu ilaihi alwasila, wato ku nemi abin da zai sada ku zuwa gare shi. Babban abin da zai sada bawa zuwa ga Allah shine imani, sannan kuma dangin ayyuka na gari. Ina fata an fahimta. Imani da ayyuka na gari su ne wasilar kowane bawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun, kuma ku yi jihadi fi sabilihi wajen yaɗa kalmar Allah a ban kasa. Ku yi amfani da dukiyarku da kwazanku da kwakwalwarku da energy ɗinku, kuzari wajen yaɗa addinin musulunci, kai da'awar musulunci inda bata kai ba. La'allakum tuflihun, ko kwa samu tsira a wajen Allah gobe kiyama idan kun yi haka da. Ubangiji ta ala ce innal ladzina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, law anna lahum ma fil ardi jami'an, inda a ce duk abin da ke ban ƙasa gaba ɗaya nasu ne, wa mithlahu ma'ahu, da kwatankwacin sa tare da shi, liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamah, domin su fanshi kansu da shi daga azabar ranar tashin kiyama, ma tuqbila minhum, ba za a karɓa daga gare su ba. Walahum azabun aliyim, suna da azaba mai raɗaɗi. Yuriduna an yakhruju minan nar, za su rinka yunkurin su fita daga cikin wuta, wa ma hum bi kharijina minha, da ɗaya ko ba za su sami ikon fita daga ciki ba. Walahum azabun muqim, suna da azaba mai wanzuwa akan su wadda ba ta yankewa. Ayar farko da muka karanta yanzu, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Dace da ko alwasila ita ce mai alqurba, abin da zai sada ka zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Jam'in sa shine alwasa'il, wato alwasila guda ɗaya kenan, alwasa'il ya zanto mai jam'in sa, kamar da nake cewa idza ghafala alwashuna udna liwaslina wa 'ada tasafi bainana wal wasailu. Ma'ana idan yan gulma masu kunji kunji suka gafala ba su sani ba, udla li waslina, sai mu sadar da zumuncin mu yadda muka saba, dan yan gulma ba su kawo mana cikas sun hada mu fada ba. Wa 'ada tasafi bainana, sai kaga hali na gari ya sake wanzuwa a tsakaninmu ya komo, wal wasailu, da kuma kyauta, musayar kyauta da musayar biya wa juna buƙata, in baka ka bani ko in bashi ya bani. Ina fata an fahimta. Al wasail jam'i ne na wasila. Al wasila duk abin da zai sada ka zuwa ga abu. Akan ce wasala tawsilan, akan ce tawassala kuma tawassulan. Da haka ko a ce at-tawassul ko a ce at-tawsil ko a ce al-wasila, duk abu ɗaya ne. Allati tuwassilu al-abda ila Allah subhanahu wa ta'ala, wasila ce da ke sadar da bawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Dan haka Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi al-wasila. Da haka ya ce qul ud'u allazina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihim al-wasila ayyuhum wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu inna 'adhaba rabbika kana mahdura. Watan aya cikin suratul Isra, ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihim al-wasila ayyuhum aqrab. Abdullah dan Mas'ud, kamar da Imam Bukhari ya rawaito, ya ce ayar ta sauka ne dangane da waɗansu daga cikin mutane da suke roƙon Isa ɗan na Maryamu, ko su roƙi mala'iku, ko su kira aljan, ko dukkan wani wanda ba Allah ba, su roƙe shi wata buƙata. Sai Allah ke nuna musu cewa su waɗannan wanda kuke kira, sawa'un Annabi Isa alaihi salatu wassalam ko mala'iku Ko dukan wani salihin bawa na gari da za ku kira don ya biya muku buƙata. Ulaika allazina yad'una, waɗancan da masu shirka suke kiran su, yabtaguna ila rabbihim wasila, su fa suna neman wasila da za ta sada su zuwa ga Ubangiji. Suna yin imani ne su yi aiki na gari don ya sada su zuwa ga Allah. To ko kuma a madadin ku yi imani ko aiki na gari sai ku kiraye su. Su sun riƙe aiki na gari shine wasila su zuwa wajen Allah, ko kuma kun riƙe su, su ne wasilar ku wajen Allah. Kaga kun yi kuskure kenan. Me ya kamata ku yi? Ku yi koyi da su. Abinda suka riƙa ya sada su zuwa ga Allah, ko ba sai ku riki wannan abin ya sada ku zuwa ga Allah. Wanda shi da nace ko dai abin da yake wajibi ko abin da yake mai mustahabbi, shi ne kada abin da zai karɓi sunan wasila. To wannan wasila kenan a Qur'anance.
Na'am.
Amma wasila a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan darajatun fil janna, manzilatun fil janna, la tanbaghi illa li 'abdin min ibadillah. Wani matsayi ne a cikin aljanna, wani gida ne a cikin aljanna, kamar da hadisin Muslim ya nuna. Manzo Allah ce duk wanda ya ji kiran sallah to ya maimaita abin da mai kiran sallah ke faɗa. Idan an je ƙarshe yayi mun salati, duk wanda ya mun salati ɗaya Allah zai masa 10. Yace sannan kuma sai ya roƙa mun wasila. Yace Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Ya faɗi haka ya roƙa mun wasila. Yace fa innaha manzilatun fil janna, ita wasila da na faɗe ta a nan nace a roƙa mun ita matsayi ne ko daraja ce a cikin aljanna. La tambagi illa li abdin min ibadillah, ba wanda ya dace da wannan matsayin sai wani bawa ɗaya tak cikin bayan Allah. Fa arju an akuna ana huwa, manzo Allah ce ina fatan in zama ni ne shi. Malaman ƙarshen zamani musamman sufaye idan sun ce wasila me suke nufi? Saboda idan mun san abin da ake nufi da wasila a Qur'ani da hadisi da maganganun sahabbai, sannan muka san me ake nufi da wasila a wajen sufaye, yan ɗariƙun sufaye, to kaga za mu fassara ayar alqur'ani da abin da ake nufi da wasila a qur'anance, a hadisance, a maganganun sahabbai, ba yadda ake nufi da wasila a sufanci ba. Ina fata an fahimta. Ina ga wannan zai ba mu wayewar kai. Abin da ake nufi da wasila a cikin alqur'ani, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin gawurtaccen littafin sa Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila. Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila littafi ne mai ban ƙaye ƙwarai da gaske. Yace duk inda wasila take a cikin Alqur'ani dama wurare biyu ne ta zo. Abinda ake nufi da ita aikin da ya shafi wajibi ko mustahabbi, da makruhi da haramun da mubahi ko ja'izi ba sa cikin wasila, sai wajibi ko me mustahabbi.
Na'am.
Dukkan wani aiki da Allah ya umarni da shi ko manzon Allah ya umarni da shi, amra ijabin aw istihbab, umarni na wajibci ko mustahabbanci, to wannan aikin sunan shi wasila. Kaga wasila ta shafi imani, ta shafi sallah, ta shafi zakka, ta shafi aikin haji, ta shafi umara, ta shafi zikiri, ta shafi salatin annabi, dukkan waɗannan menene? Wasila ne. Idan ka hada su gaba ɗaya wasa'il ne allati tuwassilu al-abda ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wasila ce da ke sadar da bawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Dan haka Ubangiji ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila. Da haka ya ce qul ud'u allazina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihim al-wasila ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu inna 'adhaba rabbika kana mahdura. Watan aya ta cikin suratul Isra, ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihim al-wasila ayyuhum aqrab. Abdullah dan Mas'ud, kamar da Imam Bukhari ya rawaito, ya ce ayar ta sauka ne dangane da waɗansu daga cikin mutane da suke roƙon Isa ɗan na Maryamu, ko su roƙi mala'iku, ko su kira aljan, ko dukkan wani wanda ba Allah ba, su roƙe shi wata buƙata. Sai Allah ke nuna musu cewa su waɗannan wanda kuke kira, sawa'un Annabi Isa alaihi salatu wassalam ko mala'iku ko dukkan wani salihin bawa na gari da za ku kira don ya biya muku buƙata, ula'ikan lazina yad'una, waɗancan da masu shirka suke kiransu, yabtaguna ila rabbihim wasila, su fa suna neman wasila da za ta sada su zuwa ga Ubangiji. Suna yin imani ne su yi aiki na gari don ya sada su zuwa ga Allah. To ko kuma a madadin ku yi imani ko aiki na gari sai ku kiraye su.
To.
Su sun riƙe aiki na gari shine wasila su zuwa wajen Allah, ko kuma kun riƙe su, su ne wasilar ku wajen Allah. Kaga kun yi kuskure kenan. Me ya kamata ku yi? Ku yi koyi da su. Abinda suka riƙa ya sada su zuwa ga Allah, ko ba sai ku riki wannan abin ya sada ku zuwa ga Allah. Wanda shi da nace ko dai abin da yake wajibi ko abin da yake mai mustahabbi, shi.
Shi ne kadai abin da zai karɓa sunan wasila. To wannan wasila kenan a Qur'anance.
Na'am.
Amma wasila a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan darajatun fil janna, manzilatun fil janna, la tanbaghi illa li 'abdin min ibadillah. Wani matsayi ne a cikin aljanna, wani gida ne a cikin aljanna, kamar da hadisin Muslim ya nuna. Manzo Allah ce duk wanda ya ji kiran sallah to ya maimaita abin da mai kiran sallah ke faɗa. Idan an je ƙarshe yayi mun salati, duk wanda ya mun salati ɗaya Allah zai masa 10. Yace sannan kuma sai ya roƙa mun wasila. Yace Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Ya faɗi haka ya roƙa mun wasila. Yace fa innaha manzilatun fil janna, ita wasila da na faɗe ta a nan nace a roƙa mun ita matsayi ne ko daraja ce a cikin aljanna. La tambagi illa li abdin min ibadillah, ba wanda ya dace da wannan matsayin sai wani bawa ɗaya tak cikin bayan Allah. Fa arju an akuna ana huwa, manzo Allah ce ina fatan in zama ni ne shi.
Allahu akbar.
To kaga wasila a cikin maganar manzon Allah darajatun fil janna, ina fata an fahimta. Wasila a cikin maganar Allah a Qur'ani ana nufin me? Al'amalu salih, sawa'un kana wajiban aw mustahabban, aiki nagari na wajibi ko mustahabbi. To sai wasila a cikin maganganun sahabbai. Lokacin da duk sahabbai suka ce wasila, galibi abin da suke nufi da wasila addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a gare su ko addu'ar wani salihin bawa a gare su.
Na'am.
Kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Bukhari, an yi fari lokacin Umar dan Khattab, ya ce Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina idza ajdabna fatasqiyana wa nahnu natawassalu bi ammi nabiyyina fasqina. Yace ya Ubangiji, da can idan an yi mana fari, mun samu kanmu cikin tsananin fari, mukan yi tawassuli da addu'ar annabi, mu zo wajen annabi mu faɗa masa, manzo Allah an yi fari, gari ya yi tsanani, roƙa mana Allah. Manzo Allah ɗaga hannu ya yi addu'a sai ruwan sama ya sauka. Yace to yanzu annabin baya nan.
Na'am.
Annabin baya nan ya rasu. Da haka ya Ubangiji muna tawassuli zuwa gare ka da addu'ar baffan annabin shine Abbas ibn Abdul Muttalib, baffan annabi. Da haka faskina ya Allah ka shayar da mu ruwa. Shikenan sai kuma ruwa ya sauka.
Allahu akbar.
To kaga a nan abin da suke nufi da wasila shine me? Addu'a. Addu'a da za su roƙa wato manzon Allah ya yi musu ko su roƙi dukkan wani salihin bawa ya yi musu.
Na'am.
To nan gurin wannan su ne ma'anoni guda uku da duk wani malami na addinin musulunci cikin sahabbai ko tabi'ai in ya furta lafazin wasila to yana nufin ɗaya daga cikin waɗannan ma'anonin guda uku. Ko wasila kamar da Qur'ani ya faɗa, ko wasila kamar da hadisi manzo Allah faɗa, ko wasila a mu'amalar sahabbai. To sai sufaye suka zo daga baya. Su suka ce abin da ake nufi da wasila ɗaya daga cikin ma'anoninta shine ka roki Allah da zatin wani salihin bawa. Ba wai addu'ar wannan salihin bawan ba, ba ka ce wani taimaka min da addu'a ba, a'a ka ce ya Ubangiji yi min kaza dan wani, ko ka ambaci annabi, ko ka ambaci mala'ika Jibril, ko ka ambaci wani shehi ko wani waliyi sarkin karamomi, ko duk wani abin da kake ganin shine zaka sa wasilarsa. To kaga a nan gurin ta sha bamban da wasila a Qur'ani, ta sha bamban da wasila a hadisi, ta sha bamban da wasila a lokacin sahabbai. Dan sahabbai suna roƙon Allah su yi tawassuli da addu'ar annabi amma ba da zatin annabi ba. Abin da ke nuna haka hadisin Bukhari wanda na kawo mana, domin da da zatin annabi suke yin tawassuli to ai annabi sallallahu alaihi wasallam ko da bayan rasuwarsa yana cikin kabarinsa, sannan kuma jikin shi yadda yake baya canjawa. Dan lokacin da ya ce da sahabbai ku rinka yawaita salati a gare ni daren juma'a da ranar juma'a, domin dukkan salatin ku akan bujuro mun, ma'ana duk wanda ya salati Allah na isarwa annabi wane ya maka salati, wanda ta yi maka salati. Sai sahabbai suka ce ta yaya za a bujuro maka da salatan mu ka gani bayan ka riga ka riddige a cikin ƙasa, ma'ana jikinka ya saje da ƙasa. Sai annabi ce inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsad al anbiya, Allah ya haramta wa ƙasa ta ci naman annabawa. Ƙasa ba za ta ci naman annabawa ba, yadda aka binne su haka za a same su daga nan har zuwa ranar tashin kiyama. To inda da zatin annabi ake yin tawassuli, ba bambanci tsakanin zatin sa bayan rayuwarsa da zatin sa lokacin rayuwarsa, tunda zatin baya canjawa, baya riddigewa cikin ƙasa. Amma dan Umar dan Khattab da sauran sahabbai su fahimtar da mu ba da zatin annabi ake tawassuli ba, da me ake tawassuli? Da addu'ar sa. Sai ce ya Allah muna tawassuli da annabi lokacin rayuwarsa, ma'ana da addu'ar sa. Yanzu ko da baya nan muna tawassuli da wa?
Abbas. Kaga wannan ya nuna addu'arsa ce, dan bayan rasuwarsa ba shi yiwa kai tawassuli da addu'arsa tunda baya tsakankanin mu, baya tare da mu.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Ba zai yi kai tawassuli da addu'arsa ba, dan ayyukansa daga gaba ɗaya na addini sun riga sun kare, daga cikin su kuma akwai ibada, don sun riga sun kare. Abin da yake jira sakamako ya fara samun sa tun daga cikin kabarinsa sallallahu alaihi wasallam, ya fara samun sa tun kafin mutuwarsa, tun da jikinsa na kanshi koyaushe tun kafin ya sa. Bayan ya mutu ma jikinsa bai canja ba, yana kanshi. Sayyidina Abubakar ya zo ya buɗe shi ji kanshi, ya ce tibta hayyan wa mayyitan ya rasulullah, ya ce kanshi kake lokacin rayuwarka da bayan mutuwarka ya manzon Allah.
Allah.
To kaga wannan wato ainihin abin da ke nuna mana shine suna tawassuli da addu'ar saba da zatin sa. To sun sufaye sun suke tawassuli da zatin annabi, kuma da suka kawo annabi su ce ya halatta a yi tawassuli da zatin sa. Abin da sa kawo ba wai dan tsananin san annabi da kishin sa ba ne. Kar ka taɓa tsammanin haka. In ka taɓa tsammanin haka to ka zama ba gidaje, baka fahimci sufaye ba.
Gaskiya.
Eh, su abin da suke so idan suka buɗe ƙofar a iya tawassulin zatin bi ammi nabiyina faskina, ya ce ya Ubangiji, da can idan an yi mana fari mun samu kanmu cikin tsananin fari, mukan yi tawassuli da addu'ar annabi, mu zo wajen annabi mu faɗa masa, manzo Allah an yi fari, gari ya yi tsanani, roƙa mana Allah. Manzo Allah ɗaga hannu ya yi addu'a sai ruwan sama ya sauka. Yace to yanzu annabin baya nan.
Na'am.
Annabin baya nan, ya rasu. Da haka ya Ubangiji muna tawassuli zuwa gare ka da addu'ar baffan annabin shine Abbas ibn Abdul Muttalib, baffan annabi. Da haka faskina, ya Allah ka shayar da mu ruwa. Shikenan sai kuma ruwa ya sauka.
Allahu akbar.
To kaga a nan abin da suke nufi da wasila shine me? Addu'a. Addu'a da za su roƙa wato manzon Allah ya yi musu, ko su roƙi dukkan wani salihin bawa ya yi musu.
Na'am.
To nan gurin wannan su ne ma'anoni guda uku da duk wani malami na addinin musulunci cikin sahabbai ko tabi'ai in ya furta lafazin wasila to yana nufin ɗaya daga cikin waɗannan ma'anonin guda uku. Ko wasila kamar da Qur'ani ya faɗa, ko wasila kamar da hadisi manzo Allah faɗa, ko wasila a mu'amalar sahabbai. To sai sufaye suka zo daga baya, su suka ce abin da ake nufi da wasila ɗaya daga cikin ma'anoninta shine ka roki Allah da zatin wani salihin bawa, ba wai addu'ar wannan salihin bawan ba, ba ka ce wani taimaka min da addu'a ba, a'a ka ce ya Ubangiji yi min kaza dan wani, ko ka ambaci annabi, ko ka ambaci mala'ika Jibril, ko ka ambaci wani shehi ko wani waliyi sarkin karamomi, ko duk wani abin da kake ganin shine zaka sa wasilarsa.
To. Subhan.
To a nan gurin ta sha bamban da wasila da zatin annabi ba. Abin da ke nuna haka hadisin Bukhari wanda na kawo mana, domin da da zatin annabi suke yin tawassuli to ai annabi sallallahu alaihi wasallam ko da bayan rasuwarsa yana cikin kabarinsa, sannan kuma jikin shi yana nan yadda yake baya canjawa. Dan lokacin da ya ce da sahabbai ku rinka yawaita salati a gare ni daren juma'a da ranar juma'a, domin dukkan salatin ku akan bujuro mun, ma'ana duk wanda ya salati Allah na isarwa annabi wane ya maka salati, wanda ta yi maka salati. Sai sahabbai suka ce ta yaya za a bujuro maka da salatan mu ka gani bayan ka riga ka riddige a cikin ƙasa, ma'ana jikinka ya saje da ƙasa. Sai annabi ce inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsad al anbiya, Allah ya haramta wa ƙasa ta ci naman annabawa. Ƙasa ba za ta ci naman annabawa ba, yadda aka binne su haka za a same su daga nan har zuwa ranar tashin kiyama.
Na'am. Na'am. Allahu.
To inda da zatin annabi ake yin tawassuli, ba bambanci tsakanin zatin sa bayan rayuwarsa da zatin sa lokacin rayuwarsa, tunda zatin baya canjawa, baya riddigewa cikin ƙasa. Amma dan Umar dan Khattab da sauran sahabbai su fahimtar da mu ba da zatin annabi ake tawassuli ba, da me ake tawassuli? Da addu'ar sa. Sai ce ya Allah muna tawassuli da annabi lokacin rayuwarsa, ma'ana da addu'ar sa. Yanzu ko da baya nan muna tawassuli da wa? Abbas. Kaga wannan ya nuna addu'a ce, dan bayan rasuwarsa ba shi yiwa kai tawassuli da addu'arsa tunda baya tsakankanin mu, baya tare da mu.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Ba zai yi kai tawassuli da addu'arsa ba, dan ayyukansa daga gaba ɗaya na addini sun riga sun kare, daga cikin su kuma akwai ibada, duk sun riga sun kare. Abin da yake jira sakamako ya fara samun sa tun daga cikin kabarinsa sallallahu alaihi wasallam, ya fara samun sa tun kafin mutuwarsa, tun da jikinsa na kanshi koyaushe tun kafin ya sa turare. Bayan ya mutu ma jikinsa bai canja ba, yana kanshi. Sayyidina Abubakar ya zo ya buɗe shi ji kanshi, ya ce tibta hayyan wa mayyitan ya rasulullah, ya ce kanshi kake lokacin rayuwarka da bayan mutuwarka ya manzon Allah.
Allahu.
To kaga wannan wato ainihin abin da ke nuna mana shine suna tawassuli da addu'ar saba da zatin sa. To sun sufaye sun suke tawassuli da zatin annabi, kuma da suka kawo annabi su ce ya halatta a yi tawassuli da zatin sa. Abin da sa kawo ba wai dan tsananin san annabi da kishin sa ba ne. Kar ka taɓa tsammanin haka. In ka taɓa tsammanin haka to ka zama ba gidaje, baka fahimci sufaye ba.
Gaskiya.
Eh.
Su abin da suke so idan suka buɗe ƙofar a iya tawassuli da zatin annabi, to sun ce kuma a iya tawassuli da zatin jikokin annabi. To wannan jikokin annabin to su ne waliyai. To ai a iya tawassuli da dukkan wani halifa na jikan annabi. To kuma kaga halifa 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 ba iyaka. Duk inda wani shehi ya mutu sai ya samu khalifa, wani ma tun yana da zai khalifa. Ina fata an fahimta. To yadda ka yi tawassuli da na asalin, to sai ka yi tawassuli da na ƙasa. To ana nan ana nan, idan igiyar ta yi tsawo, sarkar ta yi tsawo, sai a mantar da kai annabin, sai su wannan jikokin nashi, sai waliyan, sai salihan. To dama shi din ake nufi. Ina fata an fahimta. Inda za ka gane su din ake nufi, dan me ba a kawo hoton annabi ba a ce duk wanda ya gaishe zai shiga aljanna? Ko drawing din ba a yi ba a ce duk wanda ya shiga aljanna, amma sai a kawo hoton wani aka ce duk wanda ya gaishe zai shiga aljanna. Annabi fa, Abu Jahal ya ga annabi amma ya mutu kafiri. Abu Lahab ya ga annabi ya mutu kafiri. Abu Talib ya ga annabi ya mutu kafiri. Annabi bin al-Harith ya ga annabi ya mutu kafiri. Umayyah bin Khalaf ya ga annabi ya mutu kafiri. Abdullah bin Ubay bin Salul ya ga annabi, kuma duk sun mutu kafirai. Har Allah ce da annabi kar ma kai musu sallah, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala takum ala qabri. Kamar mai tambaya ya tambaya dan me ba za a musu sallah ba, sai Allah ce innahum kafaru billahi wa rasulihi, sun kafirce wa Allah, sun kafirce wa manzo Allah. Ganin annabi ɗin nan bai riga fa'idantar da su ta yadda zai tsirar da su daga wuta ba, ko a ce ya kai su aljanna. Shikenan kawai sai wani mutum yanzu yanzu nan sai ya zo, sai mutum ya fito ko ya fito ko a fito da shi, sai ya ce ko a ce a madadinsa duk wanda ya gaishe zai shiga aljanna.
Subhanallah.
A wannan danganci ne cikin addini.
Na'am.
Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu. Ya ƴan uwa, wannan shine hakikanin wasila idan kun fahimci wasila. Wannan bayani zai taimaka wa ɗalibin ilimi sosai da sosai, kuma dukkan wanda ya bibici littattafan tafsiri zai sha mamaki. Yanzu nan gurin a hannuna Adwa'ul Bayan ne fi Idahil Qur'ani bil Qur'an da Sheikh Muhammad Aminu Shinqiti, ƙarƙashin wannan ayar da ya kawo ta yi dukkan wancan bayani makamancin wanda na yi, ko da yake sai ta wata hanyar daban, ta wani salon maganar daban, sai ya ce hadha tahqiq, da wannan cancare zance ne zaka gane anna ma yaz'umhu kathirun min malahidati atba'il juhali almudda'in litasawwuf. Zaka gane da yawa daga cikin abin da malahida, wato wanda suka kaucewa gaskiya, jahilai cikin mabiya sufanci suke faɗa, suke riyawa, min annal murad bil wasila, cewa wai abin da ake nufi da wasila a cikin wannan aya shine ash-shaykh alladhi yakunu lahu wasita bainahu wa bain rabbih, wani shehi da zaka riƙe shi ya zama wasita tsakanin shi da Ubangiji, ya rinka maka iso a fadar Allah. Yace annahu takhabbatun fil jahl, haganiya ne cikin jahilci, wal ama da makantaka, wa dalalun mubin da bata ne, wa tala'ubun bi kitabillahi ta'ala, hasali ma wasa ne da littafin Allah, wa ittikhadh al-wasa'it min dunillahi min usul kufr al-kuffar. Yace rikar wani wanda ba Allah ba a matsayin ya zama wasilinka, to wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da kafirai a da suke, bai dace musulmi yau ya zo yana yin sa ba. Yi yin bayani har zuwa ƙarshe. To kaga maganganu ne wanda inda zaka ɗauko, in ma Qurtubi muka ɗauko za mu ga abu haka, ballantana mu ɗauko Ibn Kasir za mu ga haka, mu ɗauko Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayatul Qur'an na Ibn Jarir Tabari, duk haka za mu gani. Wato wannan dai magana abin da sa hannu yawa ta harshe akai, magana ce da ake taya musu akan ta, ba wai a nan Maiduguri ba, a Kano. Ai abin da ake faɗa a Kano ko nan ko rabin za ku sani ba. Yawanci maganar da nake yi, duk wanda ya ji ya san shi da shi nake, ko yanzu yawancin ku duk ba da ku nake ba, ko kun zama wasu ne, amma wallahi duk wanda ya ji ya san cewa eh magana ce nake ni da shi, dan galibi magana ce zaka samu a ilmance a natse dan ya fahimta, tunda shi malami ne ko shehu ne ko kuma kaza kaza ne. Amma akwai waɗanda ba malamai ba ko ba ɗalibai ilimi ba, su kuma su ma su ƙara fahimtar dai bayanin. Ubangiji bisa ala ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila. Ya waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah, wabtagu ilayhi wasila, ku nemi kusanci zuwa gare shi, wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun, wato ku yi jihadi dan yaɗa kalmar Allah, dan ku zanto wato ainihin dan ku zanto ko rabauta. Kaga wasila mun ce aiki na gari, sawa'un wajibi ne ko mustahabi. Sannan a iya wasila zuwa ga Allah lokacin da kake roƙon shi buƙata, kai wasila da sunansa, tunda ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'ihi sayajzuna ma kanu ya'malun. Sannan ka iya wasila da addu'ar bawa na gari, kamar yadda sahabbai suka da addu'ar manzon Allah a lokacin rayuwarsa, da kuma addu'ar wato Abbas ibn Abdul Muttalib wato bayan shuɗewar manzo sallallahu alaihi wasallam. Innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi. Ubangiji ta'ala ce lalle waɗanda suka kafirta, law anna lahum ma ardi jami'an, da duk abin da ke cikin ƙasa na dukiya nasu ne, wa Wa mithluhu ma'ahu, da kwatankwacin sa tare da shi, liyaftadu bihi, dan su yi fansa da shi, su fanshi kansu da shi, yawmal qiyam, min azabi yawmal qiyama, min azabi yawmal qiyama, daga azabar ranar tashin kiyama, ma tuqbilu minhum, ba za a karɓa a gare su ba. A nan gurin malamai suka ce, me yasa Ubangiji ce liyaftadu bihi tare da abu guda biyu ambata? Ma fil ardi jami'an abu ɗaya kenan, wa mithluhu ma'ahu abu biyu kenan. Liyaftadu da sai ce bihi ma a madadin liyaftadu bihi, amma sai damiri ya zama ya koma zuwa ga abu ɗaya tare da cewa abu guda biyu aka. Sai suka ce abin nufi a nan gurin an mayar da aka abin da aka a ujuriya ma zukira mujra ismil isharati, kamar an mayar da shi zalika ne, da abin da kasa ta kunsa gaba ɗaya da kwatankwacin sa abu biyu ɗin nan an dunkule su an mayar da su kamar zalika. To kaga zalika kuma abu ɗaya ne, da haka sai ce liyaftadu bihi, ba sai an ce liyaftadu bihi ma ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da za a ɗauki wanda yafi kowa ni'ima a sa shi cikin wuta ranar tashin kiyama, ko kuma za a ɗauki dan adam kai za a sa shi cikin wuta, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tambaye shi, da a ce ka mallaki duniya da duk abin da ke cikin ta gaba ɗaya mallakar ka ne a hannunka yanzu, aka ce ka bayar dan a samar da kai daga wuta, za ka bayar? Duk da san dukiyar ɗan adam ya ce eh zan bayar. Sai Ubangiji ta Allah ce na nemi abin da bai kai wannan girma ba amma ka ki, shine na nemi ka bauta mun ni kadai, kar ka hada ni da wani, amma ka ki sai da kai shirka. Da haka yuriduna an yakhruju minan nar, za su rinka son ina ma su fito daga cikin wuta ranar tashin kiyama, amma Allah ce wa ma hum bikharijina minha wa lahum azabun muqim, ba za su fito daga cikin ba kuma suna da azaba mai wanzuwa a kansu. Sai Allah ce
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم.
Ubangiji ce wasariqu wasariqa, barawo wanda ya sata namiji, wasariqatu da kuma barauniya ta mace da ta sata, faqata'u aydiyahuma, za ku yanke hannayensu su biyan, jaza'an bima kasaba, wannan sakamako ne na abin da suka aiwatar na mummunan aiki, sannan kuma nakala min Allah, uquba ce daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wallahu azizun Hakim, wato Ubangiji ta'ala shine mabuwayi sannan kuma shine Hakim mai hikima. Wannan ita ce aya da ake kafa hujja da ita cikin Alkur'ani dangane da hukuncin yanke hannun barawo idan mutum ya cika sharuɗa da ake buƙata. Daga cikin sharuɗa ya zanto abin da ya sata ya kai nisabi. Nisabi kuma shine rubu'in dinari zuwa abin da ya sama. Dan manzo Allah ce la qata illa fi rubu'i dinarin fasa'ida, ba za a yanke hannun mutum ba sai in abin da ya sata ya kai kimar rubu'in dinari zuwa abin da ya sama. Duk abin da bai kai rubu'in dinari ba a yanke hannu don shi. Sannan kuma ya kasance ya ɗauki abin a cikin hirzinsa. Abin da ake nufi da hirzi, wurin ajiyarsa, wurin ɓoye shi, ya ɗauko abu a maɓoyarsa, a inda aka ɓoye shi, a inda aka kulle shi. Wannan na nuna idan mutum ya ɗauki abu a sarari ba a yanke masa hannu, sai dai a yi masa wani horo da nan gaba kar ya ƙara, amma ba za a yanke masa hannu ba. Sannan kuma ya kasance babu alaƙa ta haifayya tsakanin mai dukiyar da wanda ya ɗauki dukiyar, domin idan ɗa ya ɗauki dukiyar mahaifinsa ba a yanke hannunsa dan dukiyar gidansa ce, sai dai a ce yayi ba daidai ba, a yi masa wani horo da ya dace da shi, amma ba za a yanke masa hannu ba. Sannan kuma ya zanto wanda ya ɗauki wannan dukiya lalle yana da wadata. Abinda ake nufi da wadata ba wai lalle ba ne ya zanto mai kuɗi ko kuma wadaci da muke faɗa a Hausance, ya zanto cewa yana da sana'ar da yake cin abinci da ita, ko mun kashinta ko mun kaskancinta. Ya zanto cewa kuma wato ainihin yana da aikin da yake yi, ko sana'a ko aiki da yake yi wanda yake samun albashi ko kuma yake samun kuɗi a wannan sana'ar, ko mun ƙarancin abin da yake samu, ko mun rashin wadatarsa, ko da abin da yake ci ba daɗi amma zai hana shi jin yunwa, matuƙar yana da wannan, to idan ya je ya sata za a yanke masa hannu. Amma mutumin da yake ba ya da wannan gaba ɗaya, ya je ya sata saboda tsananin jin yunwa, kuma ya zanto abin da ya sato wanda zai ci ne a shi da gidansa, kuma bai mayar da abin sana'a ta yau da gobe ba, malamai suka ce ba za a yanke masa hannu. Wato ku gane, Abin da zai ci shi da gidansa, kuma bai mayar da shi yau da gobe ba, dai idan ya sata jiya, yayi yau, yayi gobe, yana da shirin yi jibi da gata, to ga ya zama ɓarawo. Ismul fa'il as-sariqu ya hau kansa. Amma mutumin da wata rana da yaji zai mutu da yunwa, zai kwanda yunwa, ya ɗauki abin da zai ci, wannan ba za a kira shi da suna ɓarawo ba. Amma abin da ya yi laifi ko bai laifi ba? Hakika ya yi laifi. Za a kama shi a yi masa horon da ya dace da shi dan kar ya sake, kuma da kar a buɗe ƙofa ga waɗansu su yi. Amma shi ba za a ce kuma a yanke masa hannu ba. Ashe kun ga addinin musulunci yana da tsari, wato ainihin wajen yadda ya tsara yadda za a yanke hannu. Ba wai har kawai da mutum ya sata za a yanke masa hannu ba, sai an bi diddigi, ya aka yi satar, wani hali ya sa yayi, dukiyar sawa ya ɗauka, a'a ta matarsa ce, ta mahaifinsa ce, kaga da wannan ba za ka ce da ba, a'a dukiyar ubangidansa ya ɗauka, kaga da wannan ba za ka ce yayi sata ba, saboda an mayar da shi amintacce a gida, shine store keeper, shi ke kula ya je ya buɗe ya ɗauko kaya, sai ya sata, ba a ce masa ɓarawo sai.